Jama'a, assalamu alaikum. Za a kalli labaran mujallar Matashiya. Farko ga muhimman kanunsu. Ƙungiyar malaman jami'a ASUU a Najeriya ta ce a shirye take ta janye yajin aikin da ta daɗe tana yi bayan sanya hannu da akan wata yarjejeniya da gwamnati. Gwamnatin tarayyar Najeriya za ta ɗauki ma'aikata miliyan 1 domin aikin ƙidaya a shekara ta 2023 mai zuwa. Maniyyata aikin haji 150 aka damfara bayan biyan kuɗin aikin haji ta hanyar 'yan damfara. 'Yan sa kai a jihar Neja sun hallaka 'yan bindiga tara a ƙaramar hukumar Wase ta jihar Filato. Kanin labaran aka saurara, ga cikakkunsu kamar yadda aka tsara tare da ni Yahaya Balafage. A yau muna Talata, 4 ga watan Zulhajji, shekara ta 1443 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa na Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan Yuli shekara ta 2022. Ga labaran. Ƙungiyar malaman jami'a a Najeriya ASUU ta ce a shirye take su janye yajin aikin da suke yi muddin aka saurare su. Shugaban ƙungiyar na ƙasa, Farfesa Emmanuel Osodoke, shine ya bayyana haka a cikin wata tattaunawa a gidan talabijin na Channel. Ƙungiyar ta ce ta zargi gwamnatin tarayya akan rashin mutunta yarjejeniyar su. Osodoke ya ce a shirye suke su janye yajin aikin da suke yi ko gobe. Farfesa Emmanuel Osodoke ya ce sun zuba ido suka ga matakin da gwamnatin za ta ɗauka don ganin yajin aikin ya zo ƙarshe. Sannan ko da za a ƙulla yarjejeniyar da su, za su amince hakan ko da zaman zai kasance a yau. Ya ƙara da cewar sun kammala cimma matsaya, illa sanya hannu a kan wata yarjejeniya da aka tsaya a kanta ne kaɗai ya rage, wanda yanzu haka suke jiran gwamnati. Shugaban ya ce watanni 5 kenan suka shafe ba tare da an biya malaman jami'a albashi ba. Idan ba a manta ba, ƙungiyar ASUU ta shiga yajin aiki ne domin neman wasu haƙoƙinsu daga wajen gwamnatin tarayya, wanda har yanzu ba a kai kawo ƙarshen matsalolin ba. Wasu da ake zargin masu garkuwa ne sun yi garkuwa da wani mai riƙe da sarautar gargajiya da kuma awon gaba da wata matar aure a jihar Kano. Mazaunan ƙauyen sun bayyana cewa wannan ba shi ba ne karo na farko da ake yin garkuwa da mutane a yankin. Gaskiya lamarin ya sanya sun shiga firgici. Wani shaida mai suna Suleiman Abdulkadir ya ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 11 na daren jiya Litinin a ƙaramar hukumar Rogo ta jihar Kano. Suleiman ya ce 'yan bindigan sun yi garkuwa da Shehu Bello da kuma Binta Abdullahi a jiya Litinin. Sannan ya ce ko a kwanakin baya sai da masu garkuwa da mutane suka yi garkuwa da wani ɗaya daga cikin 'yan uwan Binta da aka sace a jiya, amma suka sake shi a kwanakin baya. Sai dai har zuwa haɗa wannan rahoto hukumomin tsaro ba su ce komai ba dangane da lamarin. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kai hari wajen shakatawar 'yan majalisar dokokin jihar Bauchi tare da raunata mutane shida da kuma lalata kayayyaki. Harin wanda aka yi a jiya Litinin ya yi sanadiyar raunata mutane shida tare da farfasa tagogi da sauran kayayyakin amfanin majalisar. Kamar yadda kamfanin dillancin labarai na ƙasa nan ya rawaito, ya nuna cewa 'yan bindigan sun isa majalisar a jiya Litinin da misalin ƙarfe 4 na yamma yayin da 'yan majalisar ke gudanar da wani taro. Babale Abubakar, ɗaya daga cikin 'yan majalisar, ya bayyana cewar 'yan bindigan sun je da manyan bindigu waɗanda suka kai 100 tare da wasu makaman. Sannan sun raunata mutane shida tare da lalata wasu motoci bayan dukkansu sun fita a guje. Abubakar ya ce mutanen da lamarin ya ritsa da su tuni an garzaya da su asibiti tare da karɓar magani. Gwamnan jihar Bauchi ta bakin mai taimaka masa ya bayyana harin a matsayin abin takaici, kuma gwamnati tana bayar da umarni ga hukumomin tsaro da su tabbatar da an kamo ko kuma an yi bincike tare da kamo waɗanda ake zargi bisa kai wannan hari. Masu kallo, kada a sha'afa, ana kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya.
Za a iya kai turo mana da tambaya ko kuma wani labari da ke faruwa a kusa da ku ta kan namba waya kamar haka: 0809639396629. Bari mu karɓi wannan saƙon.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin,
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
To, barkanmu da dawa. Hukumar ƙidaya ta ƙasa a Najeriya NPC ta ce za a fara ƙidayar 'yan asalin ƙasa Najeriya a sabuwar shekara mai zuwa ta 2023. Deji Ajayi shine ya bayyana haka a jiya Litinin a wani taro da aka gudanar dangane da ƙidayar a jihar Ekiti. A cikin bayanan Ajayi ya ce hukumar za ta yi amfani da na'urorin zamani ta yadda ba za a samu kurakurai ba. Sannan ya ce za a fara ƙirga 'yan Najeriya da farko a matsayin gwaji domin gane lissafin yadda yake, farawa daga jihar Ekiti. Kuma za a yi amfani da akalla mutane miliyan 1 waɗanda za su taimaka hukumar wajen ƙidaya a faɗin ƙasar. Kuma hukumar za ta kaucewa duk wani maguɗi wajen ƙirgen kamar yadda wasu mutane suke yi domin su cimma wata manufa. Tsohon shugaban ma'aikata a jihar ya bayyana cewa mahimmancin sanin adadin mutane abu ne mai mahimmanci ga 'yan ƙasa, kuma ta hakan ne gwamnati za ta iya taimaka matasa da ɗalibai da masu buƙata ta musamman. 'Yan sa kai sun hallaka 'yan bindiga tara bayan wata ba ta kashi da aka yi tsakaninsu da 'yan bindiga. Lamarin ya faru ne a ranar Lahadi a ƙauyen Zak, ƙaramar hukumar Wase ta jihar Filato. Wani shaida ya ce fafatawar ta yi sanadiyar mutuwar 'yan bindiga tara yayin da 'yan bijilanti uku suka rasa rayukansu. Wani jami'in soja ya bayyana cewa 'yan bindigan sun kai harin ne yayin da sojoji suka tafi fatattakar wasu 'yan bindiga a wani ƙauye. 'Yan bindigan waɗanda suka bayyana kai hare-hare a ƙauyukan Sabon Zama, Gindin Dutse, Anguwan Tsihuwan da Solida. Sannan akwai Anguwan Yarhana da Anguwan Mangu da ke ƙaramar hukumar Wase ta jihar Filato. Jihar Filato jiha ce da ke arewacin Najeriya. Sunanta ya fara bayyana a 'yan kwanakin nan bisa rashin tsaro da take fuskanta na har-haren 'yan bindiga. Aƙalla maniyyata aikin haji 150 aka damfara kuɗaɗensu na aikin haji bayan sun biya ta gurɓatacciyar hanya a jihar Neja. Hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Neja ta bayyana haka bayan ƙorafin ƙin rashin biyan ƙin rashin tashin da wasu mutane suka shigar gabanta, ta ce babu kuɗaɗen mutanen a wajenta. Wata mata da abin ya shafa cikin maniyyatan ta ce ta biya kuɗinta na aikin haji Tun shekaru 2 da suka gabata, amma sakamakon cutar corona ya sa bata tashi ba. Sai yanzu take samun labarin cewa tun wai sun baiwa ɗan damfara kuɗaɗensu kuma bai je hannun hukumar alhazai ba. Ta ci gaba da cewa sun shafe tsawon lokaci suna samun horo na tafiya tare da bin duk wata ka'idar aikin haji, amma aka ci amanar su. Sai dai hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Neja ta bakin shugabanta Umar Maku Lafai ya ce sun samu irin waɗannan ƙorafe-ƙorafen kuma ta bayar da umarni cewa tabbatar da gaskiya akan lamarin. Umar Lafai ya ce bayan bincike tuni aka kama wanda ake zargin da yin damfarar, wanda yana hannun jami'an tsaro, kuma da zarar bincike ya kammala za su yi bayani a hukumance. Duka-duka a nan labaran ya zo ƙarshe, sai Allah ya kai mu gobe da misalin ƙarfe 8:30 za ku saurari wani labaran. Madadin wanda ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai Masa'uda Abdullahi da ta taimaka, ni Yahaya Bala Fage nake cewa mu kasance lafiya.